إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ma haka ‘yan uwa, ina mai jaddada yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda bisa ƙaddarawansa ya nuna mana wannan yammaci na Laraba, ya Talata, yammacin da muke karanta littafin Raf'ul Malam عن الأئمة الأعلام na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na san ‘yan uwa abokanin karatu sun san mun sanya wannan littafi ne domin ƙoƙarin lura da uzuri na manya-manyan malamai magabata akan mas'alar da suke saɓani a kanta. Mu gano muhimmancin malamai a da da yanzu, mu gano ƙimar malamai da matsayinsu a da da yanzu. Mu gane malamin dai malami ne na Allah baya biya son zuciyarsa. Duk abin da kaga malami na so ya ɗora ka a iya fahimtarsa kenan, ba san zuciya ne ke ɗora ka a kansa ba, sai dai in ba malamin Allah ba ne. To musamman ma al'a'immatu da alam, limaman ilimi irin Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal da sauran ire-irensu. Bayan da za a yi a ce suna ƙoƙarin ɗora ɗalibin ilimi ko suna son ɗora duniyar musulunci a kan son zuciya. Wannan ya sanya Shekul Islam na daga cikin malaman da suka fi kowa saɓawa ra'ayinsu a inda suka yi kuskure, ya bi abin da yake gani shine shari'a. Kuma ba yana yin haka ba ne a molanka, yana yin haka a bisa umarnin da su suka ba da. Dukkan su sun ce in zancen su ya saɓawa nassin Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, a aje zancensu a bi nassin Alƙur'ani, a bi sunnar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya sanya Shekul Islam Ibn Taymiyya yana daga cikin mafi fa'idanta da wannan magana tasu.
Sannan kuma a lokaci guda yana cikin malaman da suka fi ba da hanzari, suka fi ba su uzuri a lokacin da haka maganar tasu kuma ta sabawa nassin Alƙur'ani ko sunan Annabi, ba sun saba bane da molanka, akwai dalilin da yasa suka saba. To wannan dalilin shi ke za ka ɗauke musu zargi. Don haka sai littafi Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam ya ce ɗauke zargi daga manya-manyan malamai, fitilun duniya, fitattun malamai, ka ɗauke musu zargi. Kada ka ɗauka cewa idan sun ba da fatawa kaza ko kaza sai ka yi tsalle ka ce ai ga irin ta nan, wanda san zuciya ne. A'a, ba za su rasa inda suka dogara ba. Mai dogara mai ƙarfi ce ko mara ƙarfi ce, amma dai akwai ta, ba da molanka suka yi ba. To wannan daga ya kamata a matsayin ɗaliban ilimi mu karanta irin waɗannan littattafan domin kada mu ta lalabiya a wurin zarginsu ga abin da bai shafi zargi ba, wanda wayansu malamai da suka gabata kusan sun zurfafa akan maganganu akan irinsu, wanda wannan maganganun har ya sanya mutane da yawa sun kyamaci rubuce-rubucensu. Misali irinsu Ibn Hazm al-Andalusi az-Zahiri, wannan babban malami ne na duniya, yardadde ne malami. Duk wani ahalin sunna ba mai musu ilimin wannan malami da gwagwarmayarsa da amfaninsa wanda yawa addinin Musulunci da rubuce-rubucensa masu amfani, wanda ba kowane malami ya fi shi rubutu mai amfani ba. Har akwai malaman da ke lisa littattafai guda biyar cewa duk ɗaliban da bai da su bai ma kamata ya fatawa ba. Daga cikin littattafan nan akwai littafinsa Al-Muhalla bil Athar. Har ana ganin wanda baya da wannan littafi, don shi ne babban littafinsa na fiƙihu, Al-Muhalla bil Athar, ana ganin in ma ba ka da shi bai ko kamata karɓar fatawa ba a duniya. To amma sanadiyar sakin baki da faɗin maganganu kowane iri akan malaman mazhabobin nan ya sa ba a cika amfanuwa da iliminsa ba. An kyamaci littafansa, an nisanci littafansa. Wannan na nuna maka akwai buƙata ta mutunta malamai, ko waɗansu gabace ka ko na zamaninka, kamar yadda su ba malamai akwai buƙatar su mutunta ɗalibansu. Duk lokacin da malami ya rasa ɗalibi ya zan fankan fayo. Ba abin da ya sa littattafan Malikiya, Shafi'iyya da sauran suka yi yawa suka haɗe duniya face yawan ɗalibai, yawan ɗaliban da suke da. Da wayannan mazahiban nasu ba su ɗalibai da yawa, da littattafan nasu ba su yi karanci a duniya. Amma yawan ɗalibansu ya sa a yi ta rubuce-rubuce akan mazhabobin nasu.
To duk mutumin da ke ƙoƙarin raba kansa da ɗalibai, to yana raba kansa ne da albarka ta ilimin da yake da shi, domin duk lokacin da ya wuce iliminsa zai ɓata, don ba wanda zai yada ilimin nasa. Duk yadda ake tunanin an ci gaba, akwai kaset, akwai mai, akwai mai, da an yi duka wa'in abubuwa na rikodin din, amma wani malami ko sunan shi baka sani ba, ko malami ne babba wanda ya yi aikin da bai kasa aikin da irin su Imamu Shafi'i suka yi ba, amma sunansa ma baka sani ba. Saboda mai? Saboda ƙarancin ɗalibai masu tallata hajarsa. So idan ka soke ɗaliban naka, kai kwandemin ɗaliban naka masu tallata hajarka, kai ma haka za ka zama. Za a waye gari sai a yi haihuwan guzuma, ɗa kwance uwa kwance, ba kai ba ɗaliban naka. Ko ka faɗi magana tana yawo a kaset, amma ba mai iya bata kariya, don baka jawo ɗaliban ga jiki ba, ka nuna musu dalilanka da yasa ka yi wannan fatawa, su gane, su gamsu, su fahimci dalilanka. Babu. In ma kai ke da kure, su gyara maka don ka canza, babu. Sai ka mutu akwai na ƙasar ɗinka, ɗalibinka yadda ka san ba ɗalibinka ba, in ya hau wannan ƙasar na kamar ya hau ƙasar ɗin kahiri wani mai raji. Allah shi sauka. Kafin zuwa Ramadana ko kuma zuwan Ramadana, mun ajiye karatunmu a shafi na 46. A cikin ƙarƙashin bayanin da wato malam ya kawo da sabubba, al'asbab waɗanda ke sa malamai magabata suna sabawa hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun faɗo sabubba da muka ambace su. Kun san wayanda abu ya isa zanto uzuri da za ka iya ba malami don ya saba ba tare da ya san wannan matsala ba. Na daga cikin kaɗan da muka ambata, ijtihadin da ya yi, ashe ya sabawa wani zahirin hadisi wanda dole kai masa uzuri, domin shari'a ta yadda yana yin istinbadi, tunda nasin Qur'ani ne Allah ya ba da dama akan haka. Ko kuma haka ya ce ba, wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf aza'u bihi, ko ya ce menene? Walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu Alladhina yastanbitunahu minhum.
لعلمه الذين يستنبطونه.
Ashe akwai al-mustanbitun wanda sun kai su yi istinbati, kamar yadda manzon Allah ya ce idza ijtahada hakim ko idza hakama hakim fashtahada fa asaba falahu Wa in akhta
فله أجران. فله أجر واحد.
Ashe ya tabbata ana iya yin ijtihadi, kuma ijtihadin ana iya yin daidai a cikinsa, ana iya yin kuskure. Kamar na daga cikin uzurin da muka ambata an muka manta baya ba, shine zanto hadisi ya zo ma wani daga cikin a'imma ta ƙofar da ya cika sharuɗa Na karɓa shuruɗul qabul, shuruɗul sihha, hadisin ya cika, don haka shi ya karɓa. Amma wani ta ƙofar da ya zo masa bai cika sharuɗan ba, don haka shi sai ya raddin hadisin, sai ba da fatawa da ijtihadinsa, saboda wannan hadisi bai inganta a gurinsa ba. Ashe hadisin ya inganta. Yana da uzuri ko bai da uzuri? Yana da uzuri. Don shi ƙofar da ya zo masa ƙofa ce ta hadisin bai inganta ba. To da dai irin bayanan da muka ba da, wani cikin a'imma na iya yanke ma hadisi hukuncin rauni, alhali hadisin ba mai rauni ba ne. Suna iya samun su saɓani a wurin at-tasihih wa tad'if, duk ana iya samun wannan. To inda ya kamata mu tashi kamar yadda ambata mana yau a shafi na 46 shine wada shuruɗu za'ida na amala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وضع شروط زائدة عن الشروط المتفق عليها في الخبر المقبول. السبب الرابع: اشتراطه في خبر الواحد الأدب الحافظ شروطا يخالفه فيها غيره، مثل اشتراط بعضهم عرض الحديث على الكتاب والسنة، واشتراط بعضهم أن يكون المحدث فقيها إذا خالف قياس الأصول، واشتراط بعضهم انتشار الحديث وظهوره إذا كان فيما تعم به البلوى، إلى غير ذلك مما هو معروف في مواضعه.
Na'am. Eh? Ne kuma kan haka shi ba a ganta fuskar tau. Na'am. Akwai cikin dalilan da ke sa a samu wannan sabawa ɗin shi ne akwai wada'u shurut za'ida ana shurutul muttafaqa alaiha fil khabar al maqbul. Malamai na hadisi sun ginda sharuɗan da hadisi zai iya zama maqbul, domin muna da hadisai guda biyu. Muna da hadisi maqbul, muna da hadisi mardud. Hadisi maqbul bittifaq shi ne hadisin da yake mutawatiri ne, wannan ba saɓani tsakanin malamai, kowa ya yarda in an ce wannan hadisi mutawatiri ne, to dole ba a yi aiki da shi kawai. Aiki da shi ya zama daruri, rashin yarda da shi kafirci ne. To sai na biyu shine hadisi ahadi. To hadisi ahadi jumhurin malamai sun ittifaki akan aiki da shi, amma a bisa sharuɗa guda biyar ko guda huɗu. Wayannan sharuɗan guda biyar ko huɗu sai ya kammala su. To bayan kammala su, Akwai wasu malamai suka ƙara waɗansu sharuɗa ƙari a kai. To waɗannan sharuɗa sun ƙara ƙari a kai, yana yiwuwa idan hadisin bai cika wannan sharaɗi ba, sai zanto su sun iya aiki da shi. Kun gane abin da aka yi ko? To shi ake ce ma wada'u shurut za'ida an shurut muttafaqa alaiha fil khabar al maqbul. Akwai sharuɗan da aka yi ittifaki a kansu akan hadisi maqbuli. To sai wani malami ya zo shi kuma sai ya ƙara wanda ya ce to ya kamata a ce kuma sai ya cika sharaɗi iri kaza. Eh, zan ɗan baku misali kila cin karatu kafin bari ɗan faɗi wani abu kalma kaɗan za ku gane abin da ake nufi. Misali, hadisi ya cika sharuɗa duka, sharuɗin siha, sharuɗin ƙabul, ya cika su duka guda biyar wanda kuka sani ko guda huɗu, amma sai zanto mutan Madina ba su yi aiki da shi ba. A wani Imam Maliku Ba za a aiki da shi, sharaɗinsa sai ko mutanen Madina su yawwa, sai ya zanto ya yi muwafaka da amala ahlul Madina.
Ba za a aiki da shi. Amal ahlul
Kun gane abin da ake nufi? To wannan ƙara wannan sharaɗin da ya yi shi ne matsalar. Kun gane? Mun gano a gurinsa sai to bai aiki da wannan hadisi ba. Me dalilin sa? Saboda ya ga ahlul Madina ba su yi aiki shi.
Ma wafaqa amalu ahlul Madinati.
Kun gane? Shi kenan. Kaga kuma saba ma sharuɗin da aka yi tufaƙi a kansu. Misali da ke ɗan ba da kaɗan haka. To idan hadisi ya zato da irin wannan, takan samu wasu a'imma sun saba masa saboda ya saba ma wannan ƙa'idar da su haƙƙin ɗaya, wanda ka iya ba su uzuri tunda sun sayi wani sharaɗi, duk da ke sharaɗin ba muttafaqun alaihi ba ne, to ma ka iya ba su uzuri, ba wai sun ba hadisin ba don ƙyamar hadisin, sun bar hadisin don rashin yadda da maganar manzon Allah. A sun bar hadisin don yin taka tsantsan kada a yi wa annabi ƙarya. Kun gane? Wanda ke yin taka tsantsan kada yi wa annabi ƙarya, kada yi wa annabi ƙarya, abin yabo ne ko abin suka ne?
Abin yabo ne.
Matsayar da ya tsaya, matsayin suka ce ko matsayin yabo? In wata ku gane, daga suna taka tsantsan kada a shigo da addini abin da baya ciki. Tun da annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna Fa huwa raddun.
Huwa raddu.
Ya za su ba addinin nan security shi da su shigo da wasu ƙa'idodin da kada a shigo da abin da annabi bai zo da shi ba. Shi ne mala ya ba da. Sai mala ya ce misali, ya ce a sababin rabi, ka karanta shi ko?
Eh, na karanta shi.
Ya ce ishtiratuhu fi khabar الواحد الأدل الحافظ شروطا يخالف فيها غيره ko غيره.
Eh.
A samu mujtahidi, wani imam daga cikin a'imma, ya sanya sharaɗi ga hadisin da ke ahadi ne na kuma wanda ya cika sharaɗi, domin khabarul wahid al'adal al-hafiz wanda ya cika sharaɗi gane ya ƙara shuruɗan yukhalif fiha ghayrahu, ya ƙara sharuɗan suka saba ma wani wanda ba shi ba. Ina misali? Misal ishtirat ba'dhum Ardul hadisi ala al-kitabi was sunna. Kaman ɗan iskar na ‘yan ƙalaƙato. Cikin ƙalaƙato ce ba zai yi aiki da hadisi ba sai hadisi nan ya yi daidai da alƙur'ani, sai an bujuro shi da alƙur'ani ya yi kwabo da kwabo da alƙur'ani ta hanyar aiki da shi. Kun gane? Wanda baya cikin sharaɗi na aiki da hadisi, baya cikin sharaɗi malamai suka yi ittifaqi a kansa. Wanda aka yi ittifaqi a kansa, a samu menene? A samu menene? Eh? A samu ittisalin sanad, a samu menene?
تمام الضبط.
A samu
تمام الضبط.
Dabt, a samu
عدالة.
Adalatin rawi.
غير الشذوذ.
A samu Adamu shuzuz ko da kuma adamul illa.
الشذوذ.
Wannan shi ake nema. Amma ba sharaɗi ba ne a cewa hadisi sai ya yi kwabo da kwabo da nassin ƙur'ani. Ne sai ya yi kwabo da kwabo da nassin ƙur'ani, to bai amfani faɗin sa. A ba da shi kai aiki ba kenan. Yawwa, a ba da shi kai aiki ba. Shi yasa wannan sharaɗi ne wanda bai fito a bakin magabata ba. Masu wannan sharaɗin ba sa cikin ahalin sunna kai tsaye. Ba za ka kore su kai tsaye a musulunci ba, saboda ra'ayi ne irin na khawarija da mu'tazila.
Na fi can babban zaure suna cikin musulmi.
Ha?
Babban zaure.
Eh.
Suna cikin musulmi.
Eh, yan haɗu can cikin babban zaure suna cikin musulmai. Can cikin babban zaure. Wannan ra'ayi ne nasu, wanda su ma ba sa iya kiyaye shi. Don sukan zo da hadisi za su aiki da shi, in ka ce ina ayar ta yi muɗabaka da hadisin nan kwabo da kwabo, ba za su iya kawo ba. Ba za su iya kawo, sai su ba kame kame. Sai da duk wanda ka ce ma sallar la'asar da yake raka'a huɗu, azahar ya yi huɗu, magariba, isha, sun kana son ayar ƙur'ani da ta ce haka kwabo da muɗabaka, kwabo da kwabo, ba zai kawo ba. Ƙarya shi ke yi. Ba zai iya kawo aya ba. Ba zai iya kawo aya ba. To kaga irin wannan sharaɗin wanda ke da shi dole ne a samu matsala. Ya yi da sharaɗi wanda shi ne ƙara shi ya samu sharaɗin da aka yi ittifaki a kai. Na daga ciki, washiratu ba'dhum an yakuna al-muhaddith faqihan idza khalafa qiyas al-usul. Cewa wanda ya ba da labari to dole ne sai ya zanto faqihi ne in hadisinsa ya saba usulul qiyas. Kun gane? Idan hadisin da ya faɗa ya saba usulul qiyas, to ba za a ɗauki hadisin ba matuƙar shi ba faƙihi ba ne. In faƙihi ne ya san usulul qiyas, tun da haka ya saba masa, ya san hadisin lalle lalle daidai da sa abubuwan ƙa'ida ta usul, ta wannan usulul qiyas. Amma in kawai masani hadisi ne ba faƙihi ba ne, Domin kana samun wanda ka ji an ce thiqatun sabatun.
Na'am.
Ana faɗin kwalitinsa, kaga an ce babban malamin hadisi ne, mahaddaci, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wani kuma ka ce siqatun faqihan warra'an kaza kaza. To in ya zanto siqatun faqihan ne, gashi babban malamin hadisi mai hadda, ga kuma shi faqihi ne, to hadisinsa in ya sa amma usul na ƙiyasi ana ɗauka. Amma in sikatun ne kawai ba faƙihi ba ne, idan ya zama usul ƙiyas ba a ɗauka. Wannan sharaɗi ne wanda ba sharaɗi ba, domin ba wannan magana ta zanto shaidu akan maganar manzon Allah. Maganar manzon Allah ita ce shaidu akan maganar kowa. Kun gane? Ba wanda za a ce sai magana ta yi, sai magana annabi ta dace da tashi aka ɗauka ta annabi. A'a, sai dai magana ta ta dace ta annabi kafin a ɗauke tashi. Yawwa. To in ka ce sai mutum ya zanto, in mutum zanto muhaddisi ne faƙihi, ya samu usul ake ɗaukar magana ta yi, kenan magana ta zo ita a shaidu akan gaskiyar magana annabi, ba magana annabi a shaidu akan gaskiyar magana ta ba. Kun gane abin da sharaɗi? Wannan sharaɗi ne wanda yake baya ciki. To amma kuma wanda yake a gaba za ka yi mai usuli ba, za ka yi masu wannan na kawo saboda kada ku ci zarafin su, ku ɗauka akan banza suke magana. Dukkan waɗanda suke ba suna yi dafa don ba da security ne ga addinin nan, saboda ba da security ne ga addini, ba molanka ba ne, baƙin hadisan ba ne, baƙin manzon Allah ba ne, ba irin 'yan Kala Kato ba ne wanda su ƙin hadisan ne na manzon Allah yanzu, wayanda su yanzu wani assignment ne suka ɗauko, wata kwangila ce aka ɗora musu ta rusa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba su da ma masallacin karatu, ba su da majalisin karatu, sai da mutum shiga cikin ɗaki ne, cikin hwalo ne, a buga mai kanta ya sa ƙaton ya riga ya zaune.
A haska shi.
Eh, da shi da Allah ramma.
Kuma shi ran ma bai.
Eh, Allah ramma bai ja aya, bai komai iya ka Allah ramma sai ce Allah ramma goya. Sai ta ce mu je maha.
A bije ba ha.
Mu je ma.
Eh mana.
Iya kai ta da Allah ramma ne ke da Allah ramma komai yake ta ba zaune ɗaya yake ina kira kira ina kira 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 tashi.
Sai ka ga gaskatawa yake.
Eh, shi wai sanduku wai salu wai sanduku.
Wai sanduku.
Eh, iyakar da yake da kawai. Eh, iyakar da yake.
Ya suna da
To wayannan ba irin haka suke ba, su addinin da suke ba kariya tsakani da Allah. واشتراط بعضهم انتشار الحديث والظهور إذا كان فيما تؤم به بلوى إلا غير ذلك مما هو معروف في ماضيه.
Albalwa. Na'am. Bulugul hadith al-imam. Wannan zan jawo shi ne.
Cikin sharuɗansu
Oh.
akwai wanda ke sanya sharaɗin cewa in dai hadisi ta umu bihi balwa, wato hadisi ne, al'amari ne wanda kusa ya zato gama gari, al'amari ne wanda akwai tsananin buƙata gare shi. Ta umu balwa shine akwai kasartul haja fihi. To irin wannan hadisin Idan bai shahara ba a sharaɗin, ba za a aiki da shi ba. Sai su ginda sharaɗi wannan hadisin, tun da dai abu ne wanda kasarar bihi haja, akwai buƙata ta yawaita, ana da buƙatar shi ƙwarai, to lalle lalle ko zanto cewa hadisin nan ya shahara ƙwarai. In bai shahara ƙwarai ba, ba za su yi aiki da shi ba. Ina fata kun gane. Wannan sharaɗi ne, baya cikin masharuɗan ingancin abin da ke sa a ci hadisi ya inganta. Kun gane? Baya cikin shuruɗul qabulil hadis, amma wasu su suka ƙara shi. Misali irin su mazhabin Abu Hanifa. Yanzu a mazhabin Abu Hanifa, wali ba sharaɗi ba ne ga aure.
Ko ba shi za a yi aure.
Mace na iya aurar da kanta. Tana iya cewa na baka kai na ce, ni ko na amshi kanki.
Bila wali.
Sadaki, ta ce 200,000, ya ce ga su, turo ba kayan ɗinki, turo ba kayan ɗinki.
Shikenan.
Eh.
Sai a shige ɗaki.
Sai ya tsunda wata sadaki cikin akawun, sai a nemi shaidu kawai. To wance dai ga ta nan ta ba ni kanta kuma na amsa, ta yanke musu ɗaki 300 kuma na sama cikin akawun. Haka aka ce, haka an kai, haka aka yi, haka aka yi, shi kenan. Eh, akwai sha'anin buki, a je a yi buki don a sani, a buga ƙwarya, a buga ganga don kowa da kowa ya sani, amma an ƙare. Maganar wali baya ciki. Me yasa? Suka ce saboda wali khabarul ahadi ne. Kuma harkar waliyantaka ga aure, harkar ce ammat biha balwa. In har aure wali sharaɗi na, to da aure ko yayyawaitu duniya, bai kamata a ce wai hadisin waliyantaka ba. Ya kamata zanto mutawatiri. Kun gane? Ya kamata zama mutawatiri. Tun da bai zama mutawatiri ba, lalle su a gurinsu ba suna da ire-iren, suna da irinsu da suka kafa hujjar su da yawa. Ba wai wana dai ba ku misali da wannan ai. Na ba ku misali da wannan yanzu, irin cewa kullu muskirin khamr, su a gurin su a ba kullu muskirin, alkhamru ma khamara al-aqal, duk abin da bai bugar da kai ba, ba giya ta ba, sai ka bugu. Don shi na bugarwa, tunda hadisi ya ce kullu ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun. Suka tuna ahadi ne, ahadi ne. Wanda maganar giya take, ya kamata hadisin nan ba wai a same shi ga mutum guda ko biyu ko uku ba, ya kamata ya shahara ne. Don haka a gurinsu duk wanda bai sha tatil ba, to bai sha giya ba. Dama abin da Allah ce innamal khamru wal maisiru, Allah ce innamal khamru, to me al khamru? Al khamru ma khamara al aqal. Abinda al khamru shine abin da ya rufe maka hankali, ka sha hankalinka ya rufe, ka bugu. To ka sha hankalinka bai rufe ba, ka sa abin da ka kai.
Ana kira da khamru? Eh?
A gurinsu ba a kira.
A luga ba ka kira shi khamru ma. Abin a shari'a kake kira shi khamru saboda kayan imani da manzon Allah ya ce ma askara kathiruhu Qaliluhu haram.
wa qaliluhu haram.
Duk abin da in ka sha mai yawa za ka iya buguwa, to tsomi ɗaya in ka ɗiga allura ka tsoce allurar nan ka sha giya. Kai ka riga ka yi imani da wannan hadisi. To su ko wannan hadisin ba su yarda da shi ba, saboda hanyar da ya zo musu, ya zo musu hanya ce ahadi ba mutawatir ba. Ina wata kun gane.
Na'am.
An ce menene inda ma huwa bid'atun minka masastu zakari na taba azzakari na a alayyahu yanzu ta
إنما هي بدعة
cika taɓa saka sai ka sake Allah ta ba sai ka sake Allah bai na ta aida ba tsoka ce cikin jikinka. Suka ce wannan amad bihi balwa in da taɓa azzakari mai wani alwala da ila in ka kasa sahabbai kashi 10 kila tara zuwa zuwa ga labarin don kowa na sosawa, amma yan kaɗan sun karo cewa hadisi. Don haka wanga hadisi ba su aike shi ahadi na lati ahmad bi habalwa. Ire-iren suna nan. Wani dalilin saba musu? Irin waɗannan dalilan su ne dalilin saba musu. Hadisi ya zo ta hanyar ahadi, ta hanyar tu a gurinsu bai inganta ba, saboda bai zo ta hanyar mutawatiri ba. To amma fa wannan baya nuna a addu'ai suna akan daidai ne, a kuskure da suke a kansa. Allah sa kun fahimta, don ba sharaɗi ba ne sai hadisi ya zanto ya cika waɗanda sharuɗan da ba sharuɗa ba, waɗanda sharuɗin ne za'ida, shuruɗin ne za'ida ala shuruɗin muttafaqa fil khabar al maqbul. Kun gane ko? Yawa ƙaro su aka yi, wasu malamai suka ƙaro su don tayar da musababin, kuma kowace musaba fa tana da irin su. Musaba Imam Shafi'i akwai wasu hadisai da ya kawo shi ma sun sa wata ƙa'ida wadda shi ke da ita. Mazhabin Maliku shi ma akwai wasu hadisai su samu wata ƙa'ida wanda yake da shi yake da ita. Mazhabin Abu Hanifa shi ma shi da wasu hadisai su saba wata ƙa'ida wadda shi yake da ita. Har da irin ƙa'idar cewa ma man akhbara bi hadithin thumma nasiyahu, ka ba za a ɗauki hadisin sa. Mutum ya baka labari ya ce maka manzo Allah ya ce kaza, ka kiyaye, kana da ɗalibinka ne gare ka yi karatu. Wata rana sai zo faɗin hadisin, sai ce mala ai ka san ka faɗa mana hadisi wanda ka ce masa Allah ya ce kaza, ya ce yaushe? Ce a'a muna makaranta kai makaranta. Ce a'a, ce a'a, ya ce wallahi ni na manta. Wani hadisin ba a aiki da shi saboda wanda ya rubuto shi ya mance da shi, wanda bai cikin sharaɗi, domin mantuwa ja'iz ce.
An ce nan za a
Eh, na manta da malamin da iya tashi faɗin hadisi ma Cewa yake yi haddasani wani, sai wani ɗalibi ne ya ce almajiri na wani ya faɗa mini, ya ce na faɗa mai, malami na wani ya faɗa mai. Kaga hadisi yanzu ya tashi, eh, hadisi ya tashi shi ga mutuwa. Ya ce ɗalibi na wani ya ce ni na faɗa mai, na ce malami na wani ya faɗa mini cewa malami ne wani ya faɗa mai, malami ne ya faɗa har zuwa ga manzon Allah. Kuma ana aiki da hadisi.
Yana ran makalubi.
Kuma ana aiki da hadisi.
Ya kallabe shi.
Eh, ga hadisi ruwaya ta malami daga ɗalibi, kuma ana aiki da shi, to da baya cikin sharaɗi.
Akwai irin waɗanda hadisai.
Eh?
Akwai irin su.
Akwai su, akwai su. Da na san wanga na cikin, da na san misali na cikin faɗin shi yau, da Allah su na haɗa maka hadisin, idan hadisin sai na haɗa maka shi, ban tsammani misali yake can ba ne, da hadisin sai na haɗa maka shi yau. Eh, ba shi ake ba hadisi makalubi ba, ba shi makalubi ba. Hadisin da ake makalubi, matanin hadisi ya zanto misali a hadisin da yake cewa manzo Allah ya ce idan ɗayan ku na sallah kada ya fara kai hannayensa a ƙasa, falada rukubatayhi Qabla yadayhi.
qabla yadayhi.
To wani hadisi makalubi ne, wanda malamai suka ambata makalubin hadisi ne, saboda abin da ya ce a fara kai din ba shi za a fara kai ba. Eh, da hadisin cewa yana faɗin falalan sadaka, sai ce hatta la ta'lamu
Ma tunfiqu yaminuhu.
Hatta la ta'lamu yaminuhu ma Tunfiqu shimaluhu.
ma tunfiqu shimaluhu.
Maimakon hatta la ta'lamu shimalu ma tunfiqu yaminuhu, sai ka samu kalabi. Eh, za ta zuna ne. To wannan dai kenan. Su wannan na daga cikin uzuri da za ka yi malamai cikin sababba na huɗu wanda ke sanya a samu irin wannan abu. Sai kuma sabab na biyar sai ce wa me?
بلوغ الحديث الإمام وثبوته عنده ثم ينساه. السبب الخامس أن يكون الحديث قد بلغه وثبت عنده لكن نسيه، وهذا يرد في الكتاب والسنة، مثل الحديث المشهور عن عمر رضي الله عنه أنه سئل عن الرجل يجنب في السفر فلا يجد الماء، فقال: لا يصلي حتى يجد الماء. فقال له عمار: يا أمير المؤمنين، أما تذكر إذ كنت أنا وأنت في الإبل فأجنبنا، فأما أنا فتمرغت كما تمرغ الدابة، وأما أنت فلم تصلي. فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: إنما يكفيك هكذا، وضرب بيده الأرض فمسح بهما وجهه وكفيه. فقال له عمر: اتق الله يا عمار. فقال: إن شئت لم أحدث به. فقال: بل نوليك من ذلك ما توليت. فهذه سنة شهدها عمر ثم نسيها حتى أفتى بخلافها، وذكره عمار فلم يذكر.
بلوغ الحديث الإمام وثبوته عنده ثم ينساه. Malamin hadisi zanto ya san hadisi, hadisi ya kai masa, yana sane da shi, amma abin da Allah sai zanto ya manta da hadisin kuma. Su ba hadisin bai san shi ba. Akwai bambanci tsakanin baka san abu ba Da ka san abu amma kuma ka manta da shi. Hadisin ya kai masa, yana da labari akan hadisin, ba bai san shi ba, amma kuma ya manta da hadisi. Suna daga cikin uzuri da ke sa cikin manya-manyan malaman mazhaba kaga malami ya saba ma wani hadisi, kila ɗalibinsa ko ɗalibin ɗalibinsa ko wani malamin wani mazhaba ya yi aiki da wannan hadisin. Shi ɗin ya san hadisin amma ya manta da shi. Ɗalibinsa ya san hadisin, bai manta da shi ba, sai ji malaminsa na ba da fatawa aka san haka bayan mutuwar malamin, sai ba da fatawa shi kuwa daidai da hadisin, don shi ya san hadisin. Ko kuma malaminsa ya san hadisin amma ya manta da shi, yana ƙasar Iraki yana karantar da mutane, yana da ijtihadinsa. Wani malami na Makka ya san hadisin, shi ba sai da karantar da mutane, yana faɗin ga abin da annabi ya ce. Shi zuwa bai da uzuri, kowa na da uzuri. To amma kai da ka zo ka ga hadisin fa su kai ku, ka da uzuri? Ba ka da uzuri, ba ka da shi. Sai da lalle malam wani wannan fatawa da ya ba da, ya ba da ita sabanin hadisin manzon Allah, kila bai san shi ba, kila ya san shi ya manta, kila kaza. To waɗannan uzurukan su ake so ka ɗabbaka ga lokacin da ka ji ya ba da fatawar samun hadisi, ka yi ƙoƙari ka yi apply ɗaya daga cikin waɗannan uzurukan don ka ba shi kariya, ba don ta sa dole ka bi shi ba. Na wata gane a sai don ta hana ka ci zarafinsa, don ta hana ka ce ya saba wa annabi ƙara, don ta hana ka ce da bai san zuciyarsa, don ko kai ba za ka bi annabi ba, ba za ka bar annabi ƙarar ba. Na san duk duniyar nan in ta taru ta fita ta wannan ƙofa, idan ba Allah ya fita ta nan, ina za mu bi? Wallahi inda ya bi nan za mu bi, ko da ko muna mutuwa nan za mu bi. To don mi ba in muna wa kanmu kallon haka, me zai hana wa Maliku kallon haka? Me zai hana wa Shafi'i kallon haka? Me zai hana wa Ahmad bin Hanbal kallon haka? Don me da ba za mu yarda da su, su karan kansu hadisan nan suke nema ko ta yaya? Ina ba an gane. Sabab na biyar cikin sabubban da za ka ba da hanzari gare su shine an yakuna alhadith qad balagahu wa thabata indahu lakin Nasiyahu.
نسيه.
Hadisi ya kai ma wannan babban malamin, kuma hadisin ya tabbata a gurinsa kash, amma ya manta da hadisin. Kuma wa hadha yaridu fil kitabi was sunna. Kar ka ɗauka sai hadisi kawai. Wannan mai sauƙi ne, kakanan azaran mu kake wata matsala ta taso yanzu kamar ce da ayar da hujjarka, kuma ga aya na cikin Qur'ani ita ce hujja, amma ba ka iya jawo ta. In an jawo ta sai ka yi mamaki, ana janta za ka gane lalle haka take.
Wannan ya ma faru. Matsalar azumi kafara, wani malami ce babu azumi cikin kafara, a kafara rantsuwa. Sai ni karanto mai aya ma'ida. Shi ke nan sai lalle.
Sai shiru.
Sai shiru.
Da a gurin su ya ce kafara rantsuwa babu azumi a cikinta. Ya ɗauka kafara kisa ce. Ya ɗauka kafara kisa ce. Eh, ta ya ce kwata-kwata babu inda aka ce a yi azumi inda kafara rantsuwa ce. Sai ga ayar ƙarar za ce abin da sai musulasa ta ayyami.
Sai ya shiru. Wani ya iske Imamu Shafi'i, ya ce da me ake kafa hujja a cikin addinin musulunci? Ya ce ana kafa hujja da Alƙur'ani, ana kafa hujja da hadisi, ana kafa hujja da ƙiyasi, ijma'i, ana kafa hujja da ijma'i. Sai ce na yadda ana kafa hujja da Alƙur'ani, na yadda, na yadda ana kafa hujja da sunnan Annabi, amma dai ijma'in nan da ka ce, lalle sai haka mini aya inda Allah ya ce ana kafa hujja da ijma'i. Ya ce to ba ni kwana 3. Ya ce na ba kwana 3. Ai kai ba ka san tuna an samu matsala ko? Imam Shafi na bi da aya. Ya ce sai an ba shi kwana 3, kaga ai ta shahe.
Sai ya je ya tilawa.
Cikin kwana 3 ɗin nan kullum sai ya sauke Ƙur'ani. Kullum sai ya tun daga Bakara har Nasi, in ji Bahaushe. Shi na faɗa ina zai samu hujja inda ijma'i zai iya zama hujja. Kahin Allah ya wafaƙar da shi, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Malamin na dawowa sai ya ce mai gani na dawo, ina ayar? Sai ya jawo mai wannan aya, yana jawo mai shi kenan, yadda ka sa an zuba mai ruwan sanyi, ya yi laƙyas, ya gamsu, ya yi taushi. A ga muhallin shahid na nuna maka idan ana iya samun haka a cikin Ƙur'ani, to balle a sunnar Annabi. To ina jin saboda lokaci da aka nuna mana, game da idan Allah ka yi mu sati mai zuwa, sai mu tashi farkon
Akwai muƙabala tsakanin Eh.
wani matsala na khamis, eh? Abin da muka faɗi da Allah ba mu lada. Kuskure, subhanaka, Allah ya gafarta mana, eh? Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,